Buɗa ta mana.
We are all Palestine.
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
Freedom for Palestine!
We are all Palestine!
We are all Palestine!
Condemn Isra'ila, condemn!
Condemn Isra'ila, condemn!
Babu mai Husainiya.
Isra'ila, condemn!
Can baki ya lahi.
Isra'ila, condemn!
Kaji matattara ta 'yan Shi'a.
Isra'ila, condemn!
Shehu ga mu yau muna hari.
Kuna duba bayan ku kuwa? Kuna duba bayan ku kuwa?
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Kai nasara shahada!
Ko mutuwa ko Palestine!
Kai yatsu mu nuna!
Ko mutuwa ko Palestine!
Kai nasara shahada!
Ko mutuwa ko Palestine!
Kai mu faɗa mu furta!
Ko mutuwa ko Palestine!
Kai mu faɗa mu furta!
Ko mutuwa ko Palestine!
Ko nasara ko shahada! Ko nasara ko shahada!
Ina Jallo!
Ko nasara ko shahada!
Ku faɗa su ji ku!
Ko nasara ko shahada!
Ku faɗa da
Ko nasara ko shahada!
Ba
Tago!
Yanzu ka dawo?
Ai na zo ai.
Na gan ka ai.
Na da na zo.
Sanda ka zo ma na fi minti 40 a gurin.
Malami za mu tare da kuma je ɗaura auren sa. Sai muka fito muka tafi. Muka je na dawo sai na kira malamin limanci kasuwa. Liman sai ce an zo wani gobe.
Dole Yofa Al-Qudus. Dole Yofa Al-Qudus.
Ya ci hankali.
Ƙarfe 12 ba fara komai ba.
Death to Israel! Death to Faransa! We are all
Wallahi, duk laifinsu.
Cewar mu da duk wata barazana, cutarwa da ake wa 'yan uwanmu na Yaman, kamar yadda za mu rashin amincewar mu ga abin da ake ma 'yan uwa na Gaza. Kazalika abin da ya faru a Iran na sakin wato ainihin bamamai lokacin ake taron tunawa da shi Shahid Qasim Soleimani, wani motsi ne na Yahudawa da 'yan kanzaginsu da zaluncin duniya a dunkule don ganin cewa an yi ma musulunci barazana. Ko ba komai, ana sanin cewa Iran tana taka kyakkyawan rawa wajen ƙoƙarin dunkulewa da haɗewa al'ummar musulmi don samar musulunci ƙarfi na bai ɗaya. To an yi wannan don ƙoƙarin a raba hankalin Iran, raba hankalin duniya ta musulmi akan cewa to ainihin a ci gaba da yaƙar Gaza, su kuma ɗauki hankalinsu. Alhamdulillah, ƙasar Iran bata kasa fahimtar abin da ya faru ba, ta fahimce da kyakkyawan fahimta, kuma ta gane motsi ne na makiya. Wannan kuma bai hana a ci gaba da abin da ake na ƙoƙarin fafutuka ba. Wato wannan ina so in ce mana, maki yana yaƙi da kai kai tsaye, yana yaƙi da duk mai taimaka maka. A fatansa shine ka zama kai kaɗai, baka da mataimaki, ya murƙushe ka, sannan gobe ya biyo ta kan wani ya murƙushe shi. Wannan shine irin abin da ya faru a wannan ƙasa din. Ya daɗe yana nusar da mutane akan wannan ƙadiyya a wannan nahiya din musamman, kuma za mu iya ganin wato ainihin cewa sun fahimci irin yadda yake fahimtar da mutane, kuma sun sani cewa ma dama al'umma ta fahimci Malam Zakzaky, ta karɓi kiransa, to wannan zalunci ya zo ƙarshe, ba shi da saura. Da haka sun yi iya ƙoƙarin a waƙen Buhari la'anatullahi alaihi, wani babban wato alami ne ko tambari na nuna wannan, saboda suna son ya zama sun murƙushe musulunci da musulmi. Idan ka duba za ka cewa ba motsi ne na wannan ƙasa ba, motsi ne na duniya da dukiyarta ne da kuma wato ainihin shirinta, wanda bai ɓuya mutane ba. Kuma da kansa ya faɗa cewa abin da aka yi a Zaria Massacre, abin da suka yi a waƙen Buhari, kuma ya ƙirga shi a matsayin mai ba, to wata rana kai ne za a taɓa.
Rayuwa ta ce haka san ko
Da haka lokacin da aka tafi 'yan uwa aka yi wa malam abin da aka yi masa a waƙen Buhari, sai ya zama wasu al'umma na ganin cewa ya shafe mu ne kawai. Malam yana nuna wa mutane abin da ya kamata, amma ba su gani. To sai zama gashi yana faruwa akan mutane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ya faru ga hafizan Alkur'ani bayan waƙen Buhari, ya kame sama da 200 da ɗoriya.
An yi a saurare su ma ba a saurare su ba. An yi wannan abu da aka yi a tudun ne. Wannan abun ba zai taƙaitu ba matuƙar al'umma ba ta farka ba. Kuma farka wata ɗaya shi ne ta kalli wannan jagora Allah sai Ibrahim da kan da yake gina a kan tabbatar da mu yana mana tabbata a wannan ƙasa. Allah ya kubuto da ƴan uwanmu na Gaza, Allah ta'ala ya ƴanto su, Allah subhanahu ta'ala ya karya makiya addinin musulunci tuntaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا